الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka ta Juma'a domin gabatar da ɗaya daga cikin ibadu da Allah madaukakin sarki ya wajabta mana, ita ce sallah ta Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana da ibadun da muka yi da ma waɗanda za mu yi nan gaba. Mun haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu na Fatima radiyallahu ta'ala anha wa arda. Na ga wani hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da kuma Imam Muslim suka rawaito hadisi, wani hadisi ne na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi, yake cewa: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane guda bakwai da Allah madaukakin sarki zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Wanda manzon Allah ya lissafa su yake cewa: imamul adil, wa shabun nasha fi ibadati rabbi, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun ghalabathu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera ya ce waɗannan mutane guda bakwai Allah madaukakin sarki zai inuwar da su ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, ranar da ta fi kowace rana tsanani, ranar da Allah madaukakin sarki ya kira ta da sunaye daban-daban, ranar da Allah madaukakin sarki ya sifanta ta da sifofi daban-daban, ya kira ta ya ambace ta da sunaye masu yawa, ya sifanta ta da sifofi masu yawa. Saboda menene? Malamai suka ce rana ne da za ta zama rana mai tsanani, wanda dan adam da aljani da ma mala'iku za su ga tsananin da ba su taɓa gani ba. Ranar da za a kusanto da rana ƙadarin abin da bai wuce mil guda ɗaya ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai masana kimiyya suke cewa tsakaninmu da rana a yau ya kai mil miliyan 157. Amma ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki zai kusanto da ita da bayi, za ta zamanto adadin abin da bai wuce mil guda ba. Amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane za su kasance cikin zufa, ya takhafatuna, suna ninkayo cikin zufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zufan zai zame masa daidai idon sawu, wani zai kai masa ila rukbataini, zai kai masa har gwiwa. Wani zufan, annabi ya ce, ila hiqwa, wani zai kai cibiya, wani zai kai har wuyan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma zai zamanto ne yana ninkayo a cikin zufansa, zufan ya zamanto ya ma wuce a tsakiyar kayan shi, zufan ba zai haɗu da zufan wani ba. Ranar da Allah madaukakin sarki zai yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba gabanin nan, zai yi fushin da ba zai ƙara fushi ba bayan nan kuma. Rana ne wacce take mutane za su ga abin da ba taɓa gani ba, za su ga aljanu su ga mala'iku, aljanu su ga abin da ba taɓa gani ba shine su ga mala'iku. Ranar da sama za ta kece, Allah madaukakin sarki zai naɗe saman ya riƙe ta hannun daman shi. Yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawati matwiyatun bi yamini. Ranar da za a naɗe ƙasa a sake shimfiɗa wata ƙasa, ranar da Allah madaukakin sarki zai damƙe sammai din a hannun shi na dama, wanda shi kuma dukkanin hannayen Allah dama ne, Allah ba shi da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ce a wannan rana mai tsanani na daga cikin mutane guda bakwai da Allah madaukakin sarki zai sa su a cikin inuwarsa. Na farko ya ce al-imamul adil, shugaba wanda yake adali ne, jagora na gari, jagoran da zai zamanto wanda zai kula da haƙƙoƙin al'umma, dukkan abin da ke da alaƙa da jagoranci yana iyaka ƙoƙari wajen sauke wannan jagorancin. Jagorancin wilaya ce azima, babban shugabanci ne, misali shugaban ƙasa, gwamna, ko kuma shugabanci ne wanda yake khas, watakila an shugabantar da shi ne a wani ɓangare kawai. Malamai suka ce kai ko da shugabanci ne na gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Bukhari da malamai suka rawaito hadisi. Annabi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkanin ku masu kiwo ne kuma dukkanin ku ababen tambaya ne ranar tashin alkiyama akan kiwo da aka ba ku. Annabi yake cewa namiji mai kiwo ne akan iyalan shi, kuma abin tambaya ne ranar tashin alkiyama dangane da iyalan shi. Ya kula da tarbiyyarsu, ya yi musu abin da ya dace, yaya ya daura su akan ibada, wace irin mu'amala ya koyar da su, yaya matan shi, yaya kula da su, yaya kaza, hakkokin da Allah madaukakin sarki ya rataya masa wuya wanda shari'ar musulunci ta daura masa, ya yi ƙoƙari ya sauke ko bai sauke ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma mace ra'iyatun fi baiti zawjiha, mai kiwo ne a cikin gidan iyalan, a cikin gidan mijinta, kuma a bar tambaya ce ranar tashin alkiyama. Miji ya barta da amanar yaya, ya barta da amanar dukiya, ya barta da amana watakila na magana, ya barta da amana ta kare mutuncin kanta. Wallahi duk abin da ta saba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda da muka lissafa, ta hayyaci yayan wajen ba su tarbiyya, ba ta ɗaura su akan abin da ya dace ba, ko kuma ta banzatar da ta wulakantar da dukiyar mijin, ko kuma watakila ta gaza kare mutuncin kanta, ita ma za ta amsa tambaya ranar tashin alkiyama. Sannan shugaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kiwo ne kuma abin tambaya ne ranar tashin alkiyama. Dukkanin wanda ya shugabanta, misali wanda yake shugabancin kasa mutane miliyan 200 da wani abu, wallahi sai Allah masa tambaya ranar tashin alkiyama. Wanda ya zamanto yake shugabancin jiha, sai Allah madaukakin sarki ya masa tambaya gaba ɗaya al'ummar jiha, adadin miliyan 2 da waɗansu abubuwa, misali jihar Gombe miliyan 3 ko makamancin haka, wallahi sai ya amsa tambayan gaba ɗaya mutanen da ya shugabance su. Haka nan kuma wanda yake hatta shugabanci na anguwa, shugabanci na gida, shugabanci na koma na makaranta ne, wallahi duk wani yaron da aka turo shi makaranta yana ƙarƙashin sai ya amsa tambaya a kan game da wannan yaron a ranar tashin kiyama. Shi yasa Sayyidina Umar, saboda fahimtar irin waɗannan ababen, Sayyidina Umar ya ce wallahi ne da jaki ya tuntube, mu gaza kula masa da hanya ya tuntube, ya ce Allah madaukakin sarki yana jin tsoro ce saboda menene? Ya ce Allah zai tambaye ni wannan jakin in bai gyara masa hanya ba, jakin ya tuntube. Mu kuma a yau yaya kake gani? Hanya ce za a barta, watakila mutum zai yi tafiyar da ya kai kilomita 2, zai sauka kan kwalta, ya bi gefen kwalta. Idan ya hau kwalta din, watakila rayuwar shi za ta iya zama cikin barazana. Amma kuma bai damu wanda suke shugabanci, wanda yake shugabancin bai damu da waɗanda yake shugabantar ba. Kuma wallahi wannan mas'uliyya ce azima thaqila yawmal qiyama, tambaya ce mai girma, sai mutum ya amsa ta mai nauyi kuma ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa khashun li ra'iyatihi illa harramahu Allahu alaihi aljanna. Babu wani mutum da Allah madaukakin sarki zai shugabantar da shi, ko ma wani irin shugabanci ne, ya ha'inci abin da Allah madaukakin sarki ya bashi na shugabancin, ya zalunci wannan shugabancin, ‘ya'ya ne Allah bashi, ya gaza ɗaura su akan irin tarbiyyar da ta dace, ya gaza ɗaura su akan turba da ya dace, ya gaza nuna musu abin da ya kamata ya nuna musu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai Allah ya haramta masa aljanna ranar tashin alkiyama. Al'umma ce, shugabanci na anguwa ne, shugabanci na gida ne, ko da mutum biyu ne suka shugabantar da mutum, ya aminta ya zama shugabansu, ya ha'ince su, ya gaza yin abun da ya dace a lababin shugabanci, annabi ya ce wallahi Allah sai ya haramta masa aljanna ranar tashin alkiyama. Sahabi Abu Dhar, ɗalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fito daga nagartacciyar makaranta, ya rayu a ƙarƙashin nagartaccen malami, malamin da ba irin wannan malamin ba, amma wannan ɗalibin annabi ya dafa kafaɗan shi ya ce ya Abazar, ya kai Abazar, inni araka da'if, ina ganin ka mutum ne mai rauni, la ta'muranna ala ithnain, kada ka sake, kada ka yadda a shugabantar da kai ko da akan mutum biyu ne. Sahabi annabi ya dube shi ya ce mai rauni ne shi, amma yau dubi yadda ake zubar da dukiya ta hanyar dabarbaru, ta hanyar da ƙarfin tsiya. Yau ba ta hanyar zuba dukiya ba ma ta hanyar ƙarfi yau ana yin shugabanci. Annabi ce inni araka da'ifun, ina ganin ka kai mai rauni ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na biyu da zai shiga inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah ranar tashin alkiyama, shabun na shafi ta'atillah ko fi ibadatillah, matashin da ya rayu cikin ibadar Allah, ya yi ƙuruciyar sa cikin ibadar Allah. Ina ka je ibadar Allah, me kake bautan Allah, ina kake hidiman addinin Allah? Wannan matashin da ya ƙarar da ƙuruciyarsa wajen bin Allah na daga cikin matasa da ko mutanen da za shiga inuwar Allah ranar tashin alkiyama. Marhala ta shabab, marhala ta samartaka, marhala ce wacce take mai matuƙar wahala, marhala ce wacce take mai haɗari, wacce take tsakanin ƙuruciya da tsufa. Allah madaukakin sarki yana ba da labari ya halicci ɗan adam ne daga abin da ake ce abba rauni, bayan za sai ce kowa ya ba mu ɗan adam ƙarfi, shine samartaka. Ba kowa yake iya cin ƙuruciyarsa ba, ba kowa yake iya morar samartaka ba. Sai ce bayan raunin kuma, bayan ƙarfin, sai ce za'afan wa shaiba, Allah zai sake dawo da rauni da kuma tsufa. Nan ana hada mutum abu biyu ne, wannan shekarun zai zamanto da lafiya ma ba lafiya, shi karan kansa tsufa ma cuta ne. Ranar da lokacin da mutum ya kai shekarun tsufa da lafiya, kullum shi da jin cewa ya zamanto kamar mai lafiya, wallahi a ranar da zai bar duniya ya ji cewa yana nan yadda yake a ƙuruciya, ya ji kominsa zamzam, ya ji shi daidai, wallahi a ranar da zai bar duniya ya ban kwana da wannan. Shi ne lokaci na tsufa, marhala na tsufa. Marhala ta rauni, ta yarinta, yarintan tunani, raunin ƙwaƙwalwa, raunin tunani, raunin jiki da raunin komi. Bayan raunin Allah sai baka ƙarfi, ya baka ƙarfin tunani, ya baka ƙarfin jiki, ya baka ƙarfin lafiya, ya baka iko da damar sarrafa gaɓoɓinka yadda kake so. Bayan wannan raunin, idan an tafiyar da shi kan ƙarfin, za a sake dawo da raunin ne kuma. Wannan raunin Allah zai haɗa mutum da rauni ga rauni ga tsufa. Tsufan karan kansa ciwo ne, tsufan karan kansa rauni ne, ga kuma rauni na shekaru. Tunanin ya dawo baya, kaga mutum yana iya yin abun da da yake iya yi da hankali da lissafi, yau sai ka ji ana cewa in ya faɗi magana kawai ko bar shi kawai, in ya faɗi magana ko aje masa magana a inda ya faɗi ta kawai. Tunanin ya zama mai rauni ne, tunanin ya zama kaza. Wannan suka ce ba kowa yake iya cin gajiyar wannan ba. Shi yasa lokaci na ƙuruciya lokaci ne mai tsadan gaske, lokaci ne da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ko al-Imam Tirmidhi ne ba na manta ba suka rubuta hadisi. Annabi yake cewa la tazalu qadamu ibn adam yawm al-qiyama, diga digen dan adam ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama, hatta yus'alu an arba'in, har sai ya amsa tambayoyi guda huɗu. Na daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa an shababihi, samartakarsa, ƙuruciyar shi, Fima ablahu, ina ya tsufar da ƙuruciya? Ya aka yi ya tsufa? Me yana samartaka? A ina ya ƙarar? Aikin me ya yi na ibadan Allah? Allah ya ba shi ƙarfi gaɓoɓi, ya ba shi ƙarfin ji, ya ba shi ƙarfin gani. Ya aka yi ya ƙarar da ƙarfin ganin? Me da me ya gani? Ƙarfin jin, me da me ya ji? Lafiyan gaɓoɓi, ina ya sarrafa su, ina ya ƙarar da su, me ya yi da su? Annabi ce wallahi dan adam sai ya amsa su, in ji manzon Allah sadiqul masduq, mai gaskiya kuma wanda yake abun gaskatawa ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma mutane guda biyu waɗanda suka yi soyayya don Allah, don Allah suka haɗu, kuma abin da ya raba su ma shi ne. Malamai suke cewa, malamai suka ce, na tsallake na gaba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid ko bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta yi ta'alluki. Daga ina kake? Masallaci. Ina za ka je? Masallaci. Hidiman mai kake? Hidiman masallaci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa bai dace ga waɗanda suke mushrikai ba, bai dace ga waɗanda suke ma kana lil mushrikin an ya'muru masajid Allah, bai dace ga waɗanda suke mushrikai ba zamanto su ne suke ta'amirul masajid, raya masallaci ba, bayan sun zamanto ba su imani ba. Sai ce inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmal akhir. Lalle ashe waɗanda za su raya masallaci suka dace su zamanto su ne ahalin raya masallaci, su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce ta'amirul masajid, raya masallaci, yana iya ɗaukar fuska guda biyu. Raya shi ta imma ta hanyar gina shi, raya shi na biyu ta hanyar hidiman masallaci, hidiman sharan shi, hidiman tsaftace shi, hidiman kula da kayan sauti, hidiman kula da kaza, hidiman kula da lokacin sallah, raya shi ta hanyar sallah, raya shi ta hanyar kiran sallah, raya shi ta hanyar yin kaza. Suka ce wannan ana kira shi shi ba ta'amirul masjid ko ta'amirul masajid, raya masallaci. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyar shi ta zamanto ta yi ta'alluki, ta rayu da ta rataya a masallaci. Zuciyar shi kullum hidiman masallaci ne abin da yake gaban shi. Ya za a yi masallaci ya ci gaba? Me zai ja masallacin na kasu? Me zai ja masallacin ci baya? Ya kauda wannan abun. Mace ce ko mata ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta daura makanta wani aiki, shine hidiman tsaftace masallaci. An yi kwanaki, shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya kwanta ya mutu, musulunci bai ga gurbin shi ba, yace wannan mutumin ya samu matsala. Yace kamata yayi mutum ya kwanta ya rasu, wanda za a fara mota ta'aziyya na rasuwar shi shine ayi addini, a jajanta musulunci, musulunci ya yi babban rashi kafin a ce iyalan shi yi rashi shi, a jajanta wa musulunci. Yace wallahi duk wanda ya kwanta ya rasu, musulunci bai ga gurbin ka ba, ba a ji cewa wannan role din, wannan dimension din, kai kake wannan jagoranci a wannan gurin, kai kake hidima a wannan gurin, kai ka tare wa musulunci wannan abu. Yace wallahi duk wanda ya mutu babu wannan, yace wallahi ya samu matsala. Hidiman sharan masallaci take, Annabi ya kwan biyu bai ganta ba, sai ya ga gurbinta, ya ga aikin da take, ya ga hidimar da take yi, sai ce ina wannan dattijuwa? Sai aka ce ya tara su. Annabi yake ce afala azantumuni, me yasa ba za ku sanar da ni ba? Dulluni ala qabriha, ku je ku nuna min kabarinta. Ka annahum sakkaru amraha, kamar sun raina al'amarinta, kamar suna ganin ita ne abin da take ba komai bane. Shi yasa ma suka yi jana'izar ta, suka je suka binne ta, ba sanar da manzon Allah ba. Annabi ya je tsaya kan kabarin ta mata addu'a. Annabi ce duk kaburburan da suke kewaye da ita mamlu'atun bi zulm, a cike suke da duhu.
Dalilin albarkacin addu'an da Annabi ya tsaya ya kan kabarinta, duk Allah ya kwaranye musu, ya yaye musu, ya gafarta musu. Hidimar ta kadai shine ta share masallaci. Akwai Nu'aymil Mujmiri, hidimarsa shine abin da ya ɗauka ma kansa shine shi kuma bayan an share yayi tadhibul masjid, ya sanya masallacin turaren wuta, ya sanya masallacin turare, ya kamsasar da masallaci. Ashe kenan masallaci yana da buƙatar hidima daban-daban, yana da buƙatar ta'amir. Wani da kuɗi zai bayar a raya masallaci, wani da ƙarfi zai bayar a raya masallaci, wataƙila wani da karatu zai jagoranci sallah, wani zai ba da lokaci ne ya kira sallah, ya kula mutane da lokacin kula da sallah, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ashe raya masallaci na ɗaukan abubuwa daban-daban. Malamai suka ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa wa rajulani tahabba billahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu da suka yi soyayya don Allah, kuma suka haɗu don Allah, suka kuma rabu don Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune cikin sahabbansa, sai wani mutum sai ya wuce, sai ɗaya daga cikin mazauna da manzon Allah sai ya ce, wallahi ina son wani nan. Manzon Allah ce, ka gaya masa? Ya ce, ban gaya masa ba. Annabi ce, ka je ka gaya masa, ka ce ina son ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, wanda ya ce ina son ka dan Allah, me zaka gaya masa? Wani inni uhibbuka fillah, ina son ka dan Allah. Ya koyar da mu, kai ma da aka gaya me zaka ce? Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani bi. Allah da ka so ni dan shi, kai ma ya so ka. Ashe kenan soyayya na zamantakewa ne, na aure ne, soyayya na wajen aiki ne, wata irin mu'amala ce, na kasuwa ne, na ofis ne, na zamantakewa ne cikin anguwa, kowace irin mu'amala ce za a gina ta, shi ana iya gina ta dan Allah ta kuma ta zama to ibada. Ka so shi dan Allah. Shi yasa son ahalin lahi, masu hidima wa addinin Allah, masu raya addinin Allah, malamai suka ce ibada ne. Wane da yake hidima wa addinin Allah da dukiya, suka ce son irin wannan mutumin addini ne. Wane mai hidima wa addinin Allah da lokacin shi, son wannan mutumin addini ne. Wane da ke hidima wa addinin Allah da ilimin shi da kazanin shi, suka ce soyayya irin waɗannan mutane ma addini ne. Shi yasa Annabi ya ce wa rajulani tahabba billahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, abun da ya hada su kuma abun da ke raba su. Malamai suka ce amma Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Da mutumin da ya ɗau sadaka, ya ɗau abun sadaka ya bayar, ya ɓoye, hagunsa ma bai san abun da daman shi ya bayar ba, abun da ya bayar ba. Babu gori, babu cutarwa ce sadaka, babu abin da ake ce alman wal adha, gorantawa da cutarwa. Gorantawa ka gaya masa cewa ba ni na baka ba. Cutarwa bayan ka bashi, bayan bashi nan, bayan ya kau, watakila yana tinkaho, yana jin daɗi, riga ce ya sa, sai ka ba da labari abin da wani nan ya fito da shi, rigar da ya saka, abin da ya ce a gidan shi, meye da yake yau, kaza da ya riƙe, ai ni na ɗauka na bashi. Wannan shi ake cewa al'ada cutarwa, ka cutar da shi. Qaulun ma'ruf, kyakkyawar magana, magana mai daɗi. Wani ya roƙe ka ne, wani ya tambaye ka ne, ka gan shi cikin yanayi ne, ka faɗa masa kyakkyawar kalma, daddaɗar kalma, magana mai daɗi, ya fi alheri. Imam ya iso, ya fi alheri da ka bayar ka cutar, ya fi alheri da ka bayar kai gori. Wannan hadisi yana da faɗin gaske. Abin da muka faɗi na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da na faɗi na kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mini. Imam ya iso.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.